بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Talata ko Laraba? Yau Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsirul Qur'an na babban mallamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlasi. To har yanzu dai muna cikin bayani akan mata waɗanda aka saki. Jiya mun gabatar da bayani akan mace wadda an ka saki bayan an ɗaura aure, alhali ba ambaci sadaki ba, ba ambatan mata sadaki ba, an ɗaura aure ba ambaci sadaki ba, to sai an ka sake ta. To shi na idan an sake ta, kafin a kawo ta gidan mijinta aka ce babu komi wanda za a bata, amma dai ana jishe ta daɗi, ma'ana ana ɗan bata wani abu wanda za ta ɗan riƙawa ta ji daɗi, ta ji sanyi. Jama'a, Malik ya ce bisa ga musahabbanci, saura sun ce bisa ga wajabci. Ko ya zan an ambaci sadaƙin amma ba a kawo ta ba, mutum ya sake ta. An ɗaura aure, an ai ba an ambaci sadaki ko, amma ba a kawo ta ba, mutum ya sake ta. To shi na za mu yi magana yau. Wai ba a kawo ta ba kai, mutum ya sake ta. To shi na an ka ce sai a ba ta rabin sadakinta. Na'am. Wa in dallaqatumuhunna, idan kuka sake su, min qawli an tamassuhunna, gabanin ku shahe su, wa qad faradtum, alhali kun yanka, faridatan, sadaqi, lahunna, gare su, fa nisfu, to rabin, ma faradtum, abin da kuka yanka musu, yajibu, shina wajaba, lahunna, gare su, alaikum, akanku. Can bayanin da na so in shine matar da an ɗaura aure an kawo amma ba ambaci sadaki ba. Yawwa, shi ita kashi na biyu. An ɗaura aure kuma an kawo ta gidanka amma ba ambaci sadaki ba. Aka ce to ɗayan abu uku: in ma dai in mutum ya sake ta shi ba ta sadaqul misli ɗinta, ko shi ba ta abin da ta faɗi bisa ga dole, ko shi ba ta sadaqul misli ɗinta, ko kuma alƙali shi yanka abin da za a ba su. To nan ko idan kuka sake su min qabla an tamassuhunna, tun ba ku shahe su ba, bayan an ɗaura maka aure da ita, wa qad faradtum lahunna, alhali kun yanka musu, faridatan, farillar su na sadaki, to fa nisfu, su ku ba da rabin, ma faradtum, abin da kuka yanka musu, ko fa nisfu, rabin, ma faradtum, abin da kuka yanka musu na sadaki, Yajibu shina wajaba lahunna gare su alaikum akanku. An ɗaura aure kuma an yanka sadaki kamar dai wanda an ka saba mu nan gare mu. An yanka sadaki kuma an ɗaura aure, amma kayan a kawo an ka samu matsala tami sai an ka sake ta. To yanzu sadakin nan da an ka yanka, to sai a bata rabi. In 200,000 na aka yanka sadaki, sai a bata 100,000. Wan nisful baqi, rabi wanda ya saura, lakum ya tabbata gare ku. Saura sai kai ka ɗau rabi, ita ko ka bata rabi. In an riga an ba su a sai su ba da rabi, in ba a riga an ka ba su ba sai ka bata rabin. Waya jari majarar sadaqi fi tashdir kullu ma nahalahu az-zawj fil aqdi lil mar'ati. Kullu ma nahalahu az-zawj, duk abin da miji ya basuwa matsayin kyauta, fil aqdi cikin ɗarmin armi ya ba sai lil mar'ati ga mace, aw li abiha ko ga ubanta, aw wasiha ko wasiyanta wanda ya zama matsayin waliyinta, wanda ya aure ta, wanda babanta yawa wasicin ya aure ta ya bashi dama. To waya jari shina gudana majarar sadaki, magudana ta sadaki, fit tashdira cikin raba wannan biyu. Duk abin da an ka ambata na kuɗi wanda aka basuwa ko wani al'ada ɗaurin aure, akwai ɗan abubuwa da wasu ka yi, kamar munan gare mu nan misali iyaka dai a ce a ba da kuɗin mallamai, to can akwai kuɗin hakimai, akwai kuɗin ƙattan gari, akwai kuɗin mi sunansu, eh, kuɗin mallaminta da ya karanta shi da ku, da kuɗin wata ba sai waɗanda haga na amshe musu mata, da kuɗin kakanni, kaga ana ta ba da kuɗi. To duk waɗannan duk gaba ɗaya an ka ce har da su sai an koma mai san maka rabi, ita kuma a bata rabi. In sha in taso, iz huwa lizawjati, don duk na matan na, don duk saboda ɗar ma'arminta an ka bashe su, duk nata na. To don haka duk cikin su sai a ce a raba biyu. In sha in taso aka zartu ta ba ta karɓe shi liman odiyahu ko mimman odiyahu, daga wannan da aka ba abin nan, suka tangaren nan duk sai a koma sai a ce to ku ba da kuɗin nan da an ka ba ku ba da rabi. Illa an yi afuna, sai inda su mata suka yi afuwa. Ya afuna ga an ga ya afuna, to ya afuna ai wannan nuna ta nuna niswata ta haka fi'ili mudari'i nan wanda an ka gini na da nuna niswata, shi yasa aka ce illa an yi afuna. Ai almutallaqatu, sai inda su matan suka yahi suka ce babu komi a bar musu abin su, asayyibatu zawarin ne bi anfusihinna da kawunan su. Ka gane, yazan su matan sun ka ce babu komi a bari da waɗannan kuɗin da wannan sadakin da zaka ba su a rabi, tunda ba a riga an kai mi ba, ba a riga an ka kai ta gidanka ba. In ta ce ta yahe in zawara ta shikenan, ko kuɗin su kattan gari da kuɗin taubasaye da kuɗin mi wanda aka ba su wurin ɗaura aure, ta ce a Allah a bar musu a ƙyale su, su kan ba su an ba su ba. To don haka fala ya akhuzna, ba su karɓar shay'an komi in sun riga sun yahe. Au ko ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi, wannan da ɗauran aure, haƙƙi na ɗauran aure bi yadihi yake ga hannu ne, ya afuwa ya zan yayi afuwa ya yahi, ko ya zan in budurwa ta kenan, ko tunda an ka ce illa an yi afuna in zawara ta kenan, shi na ya ce as-sayyibati al-mutallaqatu sayyibatu. Nan ko in budurwa ce, wannan da adda haƙƙin ɗaura mata aure shine uba, wasayyidu koko mai gida ubangiji fi amatihi ga boyatai, ya zan ya yahi, to wannan babu komi. To an ta'afu, Allah subhanahu wataala ya ce ku yahi aqrabu shine mahi kusanta littaqawa ga tsoron Allah. Ku ce kun yahin, to yahi, tunda ba dai riga an haka ta gidanka ba, eh, to shikenan sai a ce to ke ko ke yahi, sai ya ta ya ƙara ya samu ya arma wata. Sannan wala tansau, kar ku manci alfadala, fifiko ko daraja ko baiwa bainakum na tsakaninku, alherin nan da a tsakaninku kada ku manta da shi. Ba harabuwa duki hannun riga ta an kai ba, eh, ba a rasa dan wani abu na soyayyan nan ko mina na wanda ya sa an kai hanka haɗu an ka kulla armin nan, to ka a rabu duki hannun riga, a ɗaya ɗan sassauta ya za a ɗan bar wani abu wanda in ka tuno ai ma shi kana jin daɗi, wanda kila mai yiwa na nan gaba a koma shirya. An ya tafaddala ba'dukum ala ba'd, An da cewa sashen ba'dukum, sashen ku, ya tafaddala, shi baiwa ce, ala ba'din, bisa ga sashi. To mallan ya ce wannan hassun kwadaitawa na Allah yayi alal ihsani, bisa ga kyautatawa, wa makarimul akhlaqi, da kyawawan halaye, halaye masu girma na ƙwarai, na taimakon juna da kusanto da juna da kyakkyawan mu'amala da juna da duk wani abu ne na hali mai kyawu wanda a tsakani, to kada a mance da shi, yana nan. Koko mu kyautata tsakaninmu, ya zama ga wani horo na musamman Allah subhanahu wata'ala yayi, ya zama mu tsare da kyawawan halaye da kyautatawa tsakankaninmu. Inna Allah, haqiqa Allah, basirun, masani ne koko mai gani ne, bima ta'amaluna, da abin da kuke aikatawa, fa yujazikum, sai ya saka muku, bihi, da shi. Hafizu ala salawat.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Hafizu, ku kiyaye, ai dawo muku dawwama, ala salawatil khams, bisa ga salloli biyar. Sallolin nan guda biyar ku kiyaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar su ne Allah ya farlanta bisa ga bayi. Su ne waɗannan salloli waɗannan muke yi: az-zuhr, la'asar, magariba, isha'i, subahi. To Allah subhanahu wata'ala dai kaje Allah ya ce a kiyaye akan sallolin nan, a tsare su. To mina na a tsare su? Bi ada'iha, ta hanyar bashe su, fi auqatiha, cikin lokutan su. Da zan kai ƙoƙari kowace sallah kai ƙoƙari ka bashe ta cikin lokacinta. Da an ce lokacin sallah yayi, az-zuhr lokaci yayi, an yi kira, to a tashi ayi sallah. Kada ka yadda wani abu ya shagaltar sheka ko na harkokin duniya ko ma mina na, don duk wani abu wanda zai hana ka sallah, to lalle wani abu ne na harkar duniya. To a bashe su fi auqataha, cikin lokutan su, bi shara'i da kuma da sharuɗan su. Nan idan aka ce sharuɗan su, ya haɗe da sharuɗan salloli, kamar wato tsarki da shigar lokaci da fuskantar alƙibla da kuma dukkanin farillolin sallah, rukunnanta a cika su. Kada a kama sallah irin sallah ta ƙotun kurciya, kana sallah kana ta sauri, kai ka kare ka tai kai wani abu wanda ka gani shine mafifici daga sallar nan, ka bubbuga ta, ka bubbuga ta, don ɗaya tana dole ka yi ta kenan. To ba a son haka nan. Yanquru fi salati naqara diki, ma'ana la ghayra la'natil maliki. Shina ƙotun kurciya cikin sallah kamar irin ƙoto wanda zakara ka ƙoto, shina ta haka, bai ko samu komi ga sallar nan ba in ba la'anat Allah mamallaki ba, Allah mamallaki. Wannan sallah ba ta da kyau. An ce in mutum ya yi sallah irin wannan wadda awala kantattar sallah, yadda ya kama janta da gangan har ya bar ta har sai lokacin ta ya heta, ko yayi ta ba mai kyawu ba, to ko an tahe da ita aka ce sai mala'iku su naɗe ta, sai su je hawan mutum a biti, ana la'ana ce, ana cine mishi. Allah shi kare mu. To don haka sai a kula da sallah ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ita sallah duk wanda ya tsaishe ta, haƙiƙa ya tsaye da addini. Sannan duk wanda ya barta, ya tozalta ta, fa huwa lima siwaha adya'u, shine mafi tozaltawa ga duk abin da ba sallah ba. Duk lokacin da haka mutum na wasa da sallah, yana walakanta ta, bai kula da yanta cikin lokaci, ko yana yanta ga wanda ya ga dama, to alama ta wadda ka nuna duk sauran ayyuka na ɗa Allah bai da kula da su. Shine mafi tozaltawa ga duk abin da ba sallah ba. Saboda mi? Saboda sallah ita ce gimshiki na addini. To duk lokacin da aka ga mutum na wasa da ita, to lallai duk sauran ayyuka na addini haka nan suke gare shi. Sannan ranar alkiyama, littafin sallah bayan kalmar shahada, in an ga kana cikin da'iratul Islami, to abu na farko, littafi fayil na farko da za a ɗauko ma mutum wurin hisabi, to shine littafin sallah. Duk lokacin da aka ga littafin sallar ka yayi kyawu, sallar ka ta cika ta hanyar bashe ta cikin lokaci, da kula da sharuɗanta da tsarkinta da yinta cikin jam'i gwargwadon hali, gwargwadon iko, da cika mata rukunninta da sauransu, aka ga dai ga sallar ta yi kyau, to za mutum zai samu hisabun yasira, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, saboda an san lalle sauran ayyuka lalle sun yi kyau. Saboda mi? Saboda an ga sallar nan ta yi kyau. Don Allah subhanahu wataala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Haƙiƙa sallah tana hana mutum daga aikata ayyuka na alfasha da kuma ayyuka na almunkari. To duk lokacin da aka tayi hisabi aka ga littafin ka na sallah yayi kyau, to an san lalle sauran ayyukan ka sun yi kyau, sannan littafin na munanan ayyukan ka bai da nauyi sosai, babu kwama cala ciki. Saboda mi? Saboda sallar nan taka mai kyau. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Don haka fala yulhiyannakum al-ishtigalu bi auladikum wa nisa'ukum anha. Al-ishtigalu shagaltuwa, bi auladikum da 'ya'yanku, wa nisa'ikum da matanku, anha daga sallah. Fala yulhiyannakum, kada shagaltuwan nan da su, kada abin nan shagaltuwan nan da su, yulhiyannakum shi ɗauke muku hankali, ya shagaltashe ku, ya kawo da hankalinku, anha daga sallah. Daga cikin shagaltuwa da iya da mata, shagaltuwa da abin ɗawainiyarsu shine dukiyarka. Eh, don shi aka mashagaltuwa da mata da ɗiya, ka shagaltu da harkar dukiya, lokacin sallah ya taho har yayi nisa kana can kana ta harkokinka, to ba shi da kyau. Ko kana ganin bayan an kuma tashi a tayi ayata wanda an ka ga dama, don Allah dan diba min kayan ga in yi sallah. Ni mallami kace a ayata na gama. Eh, ta na gama ai shikenan na ƙare an sallama. Saboda mi? Saboda ka a samu matsala ga dukiya. To ba a haka nan. Dama Allah subhanahu wataala ya ce inna min amwalikum wa auladikum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaru fahzaruhu. Haƙiƙa akwai wani irin maki wanda ya tabbatar muku, shine matanku da ɗiyanku. Shagaltuwa da su da ɗawainiyarsu da kula da al'amuransu su ɗauke muku hankali daga mi? Daga da Allah. Allah shi kare mu. Wasalatul wusta, haka nan da sallah mafificiya, bayyana hada a tsakanin waɗannan sallolin. Awil fudla, sallah ta tsakiya, bayyana hada a tsakaninsu. Awil fudla, ko wadda an mafificiya, min ha daga cikin sallolin nan, khususan bisa ga keɓancewa. Mallan ya ce wa hiya salatu subhi, ita ce sallar subahin, ita ce as-salatul wusta. To wannan kauli da mallan ya kawo shine kaulin Imam Malik, shine kaulin Imam Malik cewa as-salatul wusta ita ce sallar subahi. To kuma ka san ya alƙawari cewa da cikin wannan littafi don gudun tsawaitawa zai taƙaita akan riwayar Warshu ko qira'a Warshu, riwayar Nafi'u, sannan zai taƙaita akan mazhab Imam Malik. To shi yasa kawo kaulin Maliku kawai. Amma dai can mallan cikin Diya'ut Tawili ya ce lalle abin da an mafi inganci shine zaman as-salatul wusta, sallah mafificiya ita ce sallar la'asar, saboda hadisai da yawa waɗanda suka taho akan haka nan, hadisai da yawa waɗanda sun taho akan haka nan, sannan dugunzumin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi akan haka nan. Amma dai Mallam Abdullahi ya ce duk da haka nan, duk da haka nan, ya ce ayan na gudun sallar subahin aka bi dan cikin Diya'ut Tawil. Ya ce duk da haka nan dai, saboda mi? Saboda cewa Allah wa qumu, ku tsayu, lillahi qanitina, kuna masu addu'a, lillahi ga Allah, fi salati, cikin sallah. Kunuti, wata sallah aka kunuti gare ta? Yawwa, ya ce to lalle tana dan gwada haka nan, sai ya dan yi kariya duk wanda take. To fi salati, cikin sallah. To wannan ai haka aka so, wato ba a ta'assubanci ga mazhaba, ba shi da kyau. Aw dan imamin ka ya tayi akan wani kauli, kuma kaga lalle ga wanda at mahi rinja ko mahi inganci gare shi, sai ka yi tsaye lalle sai wanda imamin ka ya ce. Wannan shi aka ce mata ta'assubanci. Wannan ya nuna lalle su bayan Allah ne, sannan ba su da ta'assubanci ga mazhaba, duk inda gaskiya take can son kai. Ya ce lalle wannan shine mahi inganci, ba abin da Imam Malik ya tayi akai ne. Saboda mi? Saboda hadisai ingantacce masu yawa sun taho akan haka, akan cewa sallar subah, sallar la'asar akan.
Na'am, wannan shine kaulin Ali ibn Abi Talib. Na'am. To dai qanitina, kuna masu da'a lillahi ga Allah, da'ina lillahi, kuna masu da'a ga Allah, au da'ina, ko kuna masu addu'a. Shi awu qumu lillahi qanitina, ya ce to an fassara shi haka lalle sallar su bayan akan mi. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, min aduwin, daga maki, bayan kun yi tsaye kuna sallah, da an ce in ana sallah ana magana, kana cikin sallah sai a ce assalamu alaikum wallan Dawudu, sai ce ah mallan Junaidu, ina yini? La ya sallah aka yi, wato mun hita, to sai mun dawo, Allah ya ba da sa'a, sai ka ci gaba da sallar ka. Da haka nan ake. To da lokacin da wannan aya ta sabko wa qumu lillahi qanitina, to sai an ka ruhi, ya zan ba a koma magana cikin sallah, an ka yi mi, an ka haramta yin magana cikin sallah. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, min aduwin, daga maƙiyi, aw sailin, koko abin nan a gebe na ruwa sun ka koro ku, koko makiya sun ka koro ku ana wurin yaƙi, koko ruwa sun ka bungulo ambaliya, aw sabu'in, koko masu dagi, kila zaki ya biyo ku, koko wasu namun daji sun ka biyo ku cikin daji, walam yumkinkum, bai yiwu gare ku an tuwafu, ku cika huquqas salata, alhuqqan sallan nan ba, na hayayyin su cikin tsaye cikin nutsuwa, kuna masu kankantar da kai ga Allah, babu wannan. Shine min itimami ruku'i, na cika ruku'in ta, sujuda da sujudarta, saboda tsoro na maƙiyi. Kuna jin tsoron in kun tsaya kuna sallan nan ayi ruku'i ayi sujuda, to lalle akwai matsala, duk ana tawa a karkashe ku. Ko tsayen ma kun kai wuri guda kuna sallat, to akwai matsala, lalle ana iya taho a karkashe ku. To shi na Allah subhanahu wataala ya ce in akwai wannan, ba wai sai wurin yaƙi ba, ko ganin kai akwai haɗari mu tsaya nan mu yi sallah cikin dajin ga, ko akwai haɗari. Yanzu kuna cikin dajin Runhu, dajin ga na Bakura misali, sallah ta kama ku, kuna jin tsoron ta yadda Allah fakin za ku yi, ku yi sallah, ba batun tsaya a yi sallah ai ku. To shi na Allah ya ce to ku yi sallar nan farijala, ku yi ta kuna masu tahiya, ai fasallu, ku yi sallah mushata, alhalin ku kuna masu tahiya, alal aqdami, bisa ga dugaduganku, bisa ga ƙafafunku, aw rukubanan, ko bisa ga abaiban hawa, alal khayli, bisa ga dawakai, wal ibli, da raqumma. In an ka ji tsoro kware na cewa lalle akwai hadari na a tsaya ayi sallah, sai ayi sallah cikin mota, babu komi, wani hauhe ma da makamantansu. Ai Mallam Abdullahi ya ce kaifa amkana, duk wanda sallar ta yi, mustaqbilil qiblati, kuna masu huskanta alqibla ne aula, ko kuna huskanta inda ba alqibla ba, ko yamma kuka dibi, munan gare mu da take alqiblan muna gabas, to ko yamma abin hawan ku ku dibi sai ku yi sallah, amma ba ku tsaya cikin wannan sunkurun daji ku yi sallah ko alama. Saboda mi? Saboda tsoron maki. A yanzu akwai makiyan da ya kai dan ta'addan daji, dan kidnapping, eh? Allah shi kare mu, Allah shi muna maganin su, Allah shi karya su. Na'am. Aula koko ba ma fuskanta alqibla na ba. Wai to aka ce to za ai shi na malla ya ce wayu mo ana nuni bin ruku'i da ruku'i wa sujuda da sujuda, in shina yawa sai ka yi haka, amma hankalinka na can, eh, hankalinka na can, kana ta haya, kana haka, kana dan diba wurin ruku'i da wurin sujuda in ta yi. Wa haza, wannan fil fazz, ga mai sallah shi dai, awul jama'atu, ko jama'a, duk guda ne. In tare za ku yi duk dai haka ne, in ma mai sallah shi dai duk haka ne. Idza lam yumkin qasmuhum, idan raba su bai yiwu ba, to idza lam yumkin qasmuhum, idan raba su bai yiwu ba, a raba su biyu, a waɗanga su yi nan, waɗanga su tsaya su ɗau makami kamar in wurin yaƙi na, ko daji na mai ban tsoro, ana gudun naman daji su taho. To in dai har raba su biyu bai yiwu ba, to a yi gaba ɗaya a yi jam'i. In kuma jam'in bai yiwuwa ma, shi na ce wa illa in ko raba su shina yiwuwa, to fa sayati, hukuncin yana nan tahi, a za mu kai ga wannan. To idan dai shina yiwuwa sai a raba, waɗanga su ɗau makami sai su tsare, waɗanga su tafi su yi sallah, in sun yi rabi, waɗanga sai su tashi su cika raka'a guda, In ya raka'a guda da waɗannan, sai ya jira waɗannan su yi raka'a guda su cika wa sallama, sai waɗanda su ba su makamai, su ko su to su bi shi ya cika raka'a guda. In ya zamna sai su tashi su cika abin nan, sai a sallama gaba. To fa haka nan in taurin tsoro ta ma haka nan na. In ɗaya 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 za a yinta, in ma jam'in za a yinta, in ana magana, in ana yaƙi, ana sare-sare, kamar wanda mai risala ya kawo ko, ana sare-sare, ana soke-soke, ana halbe-halbe, ana aman wuta, ana ihu, ana mi, kuma sai a yi sallah haka nan, ko da ima'i ko da kyafci-kyafci a yi ta. Amma dai ba a barin sallah lokacin ta ya hita muddin akwai hankali. Don haka kori yaƙi an ba mutum dama shi sallah, musamman in ya ga lokaci zai hita. To fa idza amintum, idan kun samu aminci, min al-khawfi, daga tsoron nan na yaƙin nan ko namun dajin nan ko maƙiyin nan ko ruwan nan geben nan da yaddar ka ko ƴan fashin nan, to fazkurullaha, ku tuna Allah, ai sallu, ku yi sallah, salatal amni, irin sallan nan ta aminci, shine ku tuna Allah. Ma'ana ku tsaya ku yi sallah alhalin ku kuna masu halarta girman Ubangiji cikin nutsuwa, kuna tuna girman Allah cikin sallar nan. Ai sallar da adda nutsuwa aka samu wannan ko? To shi yasa an ka ce fazkurullah, ai sallu salatal amn, aw ishkuruhu, ko ku gode mishi, ku yi gode mishi alaihi, akan ni'iman nan ta aminci da ya kawo muku. Da kuna cikin tsoro na maƙiyi ko adan ko naman daji ko gebe da yaddar ko tsoro na barayi, to yanzu ya samu mi, kun samu aminci. To sai ku gode ma Allah, ku ambaci Allah don godiya gare shi. Zikiran ambato, kama allamakum, irin sanarsuwar da ya muku, ko don sanarsuwar da ya muku, malam takunu, abin da baku zamo ta alamuna kuna sani ba. Maɗannan mazariya ta sai a narke ta tare da fi'ilinta, a ce kama allamakum, irin sanarsuwar da ya muku, ko kama allamakum, don ya sanar sheku, malam takunu, abin da baku zamo ta alamuna kuna sani ba, baku san shi ba, qabla ta'limihi, gabanin sanarsuwa ta gare ku. Mina na min fara'idha, na farillolin sallan nan, ku gode mishi, wa huquqiha, da haƙoƙanta waɗanda kun santa, kun san da wanda aka bashe su. To ku gode ma Allah na cewa gashi yanzu kun samu uzuri an ɗauke muku, yanzu kuma da kun ka dawo kun ka samu aminci, to sai ku gode ma Allah ta hanyar tsayuwa akan waɗannan abubuwa, kuma ku gode ma Allah akan sanarsuwar da ya muku wannan hukumce hukumce. Don me? Don inda ba ku san haka nan ba, da ai cewa za ku yi mutu mu yi sallah, kuna cikin sallah makiya su to su halaka ku kuna sallah. Amma sai Allah ya sanar shi ku ga wanda za ku yi, ga wanda za ku yi, ga wanda za ku yi. To ku gode ma Allah akan haka nan. Aw min shara'i, ko na duk shari'o'i na Allah waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar su. Aw kayfiyati salati, ko sifan nan ta sallah dai, halatayil khawfi wal amn, duk gaba ɗaya kenan, ba wai sai sallar tsoron ba. Sifar yin sallah hali na tsoro da hali na aminci, duk dai Allah ya gwada muku. In kuna cikin halin aminci ga wanda za ku yi, in cikin halin tsoro ga wanda za ku yi. Ai wannan ya isa a gode ma Allah. Walladhina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Walil mutallaqat.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Na'am, to har yanzu dai mun koma dawowa ga mata waɗanda wato mazansu sun karasu. Allah subhanahu wata'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatun li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhrajin. Wallazina yatawaffawna, waɗannan da ake matassuwa, minkum, daga cikin ku, waɗannan da ajullan suke zai ke musu, mun fassara shi jiya.
Wa yadharuna, su bar, azwajan, matattaki. To mubtada'un, wannan jumla ita ce mubtada, ga labarin ta nan. Wasiyatun, ay fa alaihim wasiyatun, wasiya ta tabbata gare su, gargaɗi daga Ubangiji. To mina na li azwajihim wasiyatun, kai wasiya ta tabbata bisa gare su, li azwajihim, ga matattakin su. Wai akwai wani abu wanda an kai tanadi na wasici ko wanda za a basuwa ga matansu na haƙƙi. Mina na mata'an, jin daɗi, ai bi mata'in, shi ma mansubun ala nas'il khafid ko bi nas'il khafid. Mata'an, jin daɗi, ai bi mata'in, da jin daɗi, ila tamamil hauli, har zuwa cika shekara guda, min mautihim, daga mutuwarsu. Ai ma ya tamatta'ana, abin da suke jin daɗi, bihi, da shi, minan nafaqati, na abinci da abin sha, wasu kuna da wurin zama har da sutura, ghayra ikhrajin, ba tare da hissuwa ba, ai ghayra mukhrajatin, suna wani abin hissuwa, min masakin hinna, daga wuraren zaman su. Wannan shine idan matan mutum ta rasu, to na farko dai ba za a hishe ta daga gidan nan ba sai bayan shekara guda, ba wai sai ta gama yadda ba. Sannan za a bata abinci, za a bata abin sha, za a bata abin sutura. Ko ta gama idda, to sauran watannin da sun ka rage na wata 4 nan da kwana 10, za a hissan mata abincinta da abin shanta da abin suturarta na tsawon waɗannan watanni. ‘Yan haya ta a da biya mata hayar shekara guda ba tare da a hishe ta ba. To shi na mallan ya ce kana haza awwalul islam, wannan ya kasance farkon musulunci, sadda babu mi, sadda babu gado. Summa nusikha, sai aka shahi wannan, bi ayatul miras, da ayar gado, ko da ayar gado. Don haka can wannan na farko an shahi wannan na shekara guda da ayat wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To nan mata'an ila al-hawl babu shi, babu tun shekara guda. Sannan abin da za a ba su na dukiya wadda za ta kula da su har tsawon cikon shekara guda na rasuwar mijinsu, shi ko an soke shi da ayar gado. Don haka da an raba gado, abin da za a bata shi za ta kula da kanta bayan waɗannan wata 4 da kwana 10. Shi ɗaya abin da za a kula mata da shi wata 4 da kwana 10. Da an wuce nan, to shi kenan sai ta ɗaukanta. To da ayar gado Allah ya soke wannan. Wa hadisi, da hadisin la wasiyata liwarisin, babu wasici ga magaji. Shi duk wanda ka gado, to babu batun wasici ka ce a ba wani kaza, a ba wance kaza, waɗanda suke cikin magadanka suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wannan. Aw, to wannan haka wasu mallamai suka ce, kuma da yawa wasu akan haka suka tahi. Imam Malik ma akan haka ya tahi. Wasu suka ce a'a, aya tana nan, kyautatawa ne. Ko sun ce lalle ana haka nan, a ƴan mace ta gama iddata ta mutuwa, to ba za a hishe ta daga gidan nan ba sai bayan shekara guda. Don haka wannan aya ba ta yi ni ba, ba ta soke wannan ba. To ‘yan haka nan na kenan, a wagga ita aka fara sabkasuwa, waccan wadda mun ka baro, ko ayar gado da ayar iddan mutuwa kenan ita addab baya. Amma nan ga tartibi na Qur'ani, wagga ita an ka jinkirta, waccan ta gabata, in an ce waɗancan sun soke wannan. Na'am. To fa in kharajna, idan suka hita, bi anfusihinna, da kawunansu, min manzilal azwaj, daga gidan nan na al azwaj, mazaizan su, an ce ka a hishe su. To in ko sun ka hita da kansu, ta gabata ya zama ta hasan ta koma gidansu, ko ta hasan ta tayi ta armenta. To fala junaha, babu laifi, alaikum, akan ku, ya auliya almayit, ya ku waliyan mamaci, fi qad'in nafaqati, ta hanyar kace nafakan na anhunna, daga gare su. Ita ta zaɓi ta tahiyarta, ba ta iya zama gidan mijin, ta ga ba ta iya wannan zaman, ta hasan ta tahiyarta ta yi aurenta, ko ta hasan ta koma gidan mijinta. To wannan babu laifi, babu komi gare ku. Fi ma fa'alna, ga abin da suka aikata, fi anfusihinna, ga kawunan su, min ma'rufin, na abin da aka sani na alkhairi, shar'an, ga shari'a, min at-tazayyuni, na yin ƙawa, lil khuddabi, ga masu tahowa neman su aure. A babu komai ka a ce a to wake baki da hankali, mijinki ko wata 6 bai yi ba da zuwa ki to kina taba ado haka. To wannan ba ku da hali musu magana.
Wa haza, wannan ya dullu shina nuni ala annahu lam yajib alaihinna mulazamatu maskanin zawji, cewa mulazamatu maskanin zawji, lizimta wurin zaman namiji, gidan namiji, ba da arba'ata ashhurin wa asharin, bayan watanni 4 da kwana 10, lam yajib, bai wajaba ba, alaihinna akan su, wanda dai an wajibi su zamna nan tsawon wata 4 da kwana 10, wannan shi dole na. An ce Sayyidina Umar ya kasance ko hajji mace tattahi, in dai mijinta ya mutu, to sai ya dauro ta ce ta dawo, ta dawo ta zamna gida ta ci gaba da takaba ila tamamil haula, har zuwa cikin shekara. Ba haka nan ba ne, ba dole ba ne, sun samu su tahi su yi armin su ko su koma gidan iyayensu. Bal bari khuyyirna, ana zabi, ba da zabi, fihi gare shi zaman nan, bainal mulazamati, tsakanin lizimta, in ma dai ya zan su zamna a gidan mijin, wa akhazin nafaqata, da karɓan nafaka ta ɓangaren miji, su zamna tsawon shekara guda, kuma ga abincin su, ga abin shan su, ga abin suturar su, da komi abin kulawa da su tsawon shekara guda, in suna so su zamna. Wa bainal khuruj, da tsakanin hita su ta su su koma su yi armin su, ko su koma gidan iyayen su, wa tarki ha kuma da barin nafaka. Ba ta cewa to ku bani abincin da tuhahin in tahi shikenan, amma in zamna gidanmu, babu wannan. In dai ta zamna tana da, in bata zamna ba to ba ta da, shikenan. Don haka wala munasakhata, babu shafayya, baina hazihil ayati, da tsakanin, wala munasakhata, babu shafayya a ce wannan ta shahi wannan, baina hazihil ayati, tsakanin wannan aya, wa ayatul iddati, da aya idda ta wafati. Sun ce babu munasakha, bata shahi kowace ba. Abinda aka nuhi dai, in ta yi wata 4 da kwana 10, to sauran wata 5 da kwana 20 kenan. A kai wata nawa za mu cewa? A wata 7 ko da kwana 20 da za ta yi, to babu, sai a barta nan gidan mijinta ta zamna, a cishe ta, a shashe ta, a yi mata sutura, a yi ɗawainiyarta har ta da cika shekara guda. Don haka wancan matsayin idda yake, wannan kuma kamar matsayin tamti'i yake. Don haka babu munasaka tsakaninsu. Wai ko waɗanda suka ce waccan bata shahi wannan ba, ka gane, ayar gado bata shahi wannan ba, sun ta yi akan cewa ayar muhukama ce, to waccan bata shahi wannan ba dai. Magana gado daban, magana idda daban, ta wafati ta kab da ta kaba, nan magana jisuwa daɗi daban. Na wa inna idda'a ba'dihim, haƙiƙa idda'in da wasu mallamai suka yi na cewa wala munasahata, gaskiya ne, babu shafayya shafefe ne ya bayyana hazihil ayati, tsakanin wannan aya, wa ayatul iddati, da aya idda ta mutuwa, almutaqaddimatu, wadda ta gabaci wannan, aslan hoho, babu wadda ta shahe wata. Wa inna da'a ba'dihim, haqiqa idda'in sashin su da sun kaci waccan aya ta idda wafati ta shahe wannan, to idda'in nan sun yi shi ne wahaman, bisa ga wahami. Wallahu alamu, Allah shine masani. Wallahi Abdullahi, wallahu Allah azizun mabuwayina, yantaqi shana azabtawa mimman khalafahu, ga wanda ya saba mishi, hakimu kuma gwani na, fi sun'ihi, ga aiki ne. Yara Allah shina ke almasaliha, shina kiyaye almasaliha, maslahohi, lakum, gare ku, abin da zai zama maslaha gare ku ga addinin ku da duniyar ku da kuma mu'amalolin ku. Walil mutallaqati mata'un, mata'un jisuwa daɗi. Walil mutallaqati ya tabbata ga waɗannan da an karabsuwa, bil ma'ruf, da alkhairi, haqqan, wanda yake wajibi na, alal muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wajibi na gare su, wai haƙƙi na wanda ya zama wajibi gare su, alal muttaqina, akan masu tsoron Allah. Allah kararahu ya kunkoma ai mun yi wannan go liya ummal mamsusata, don ya gani wadda an ka shafa, wadda an ka kai gidan miji, wadda mijinta ya yi mi ya take ta. Tunda can wadda mun kai magana, wadda an ka ce an arme ta, an ɗarma mata arme, ba a kawo ta gidan ba, sannan ba a yanka mata sadaki ba, ko sai mijinta ya sake ta, aka ce babu wani sadaki da za a yi ba.
Babu, ba a bata sadaki. Sannan fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu idda ta armi, babu sadaki. Don haka shikenan. Amma an ka ce maimakon haka nan sai ya dan bata wani abu na jisuwa daɗi don ta yi mi, don ta ɗan rage hassahi, tana ganin ta kama yanzu kuma ta rasa. To wadda ita ma wadda an ka shafa, ka gane, to ita ma an ka ce a ɗan bata wani abu. Idan matsala ta kama tsakaninka da mace, kasake ta, to babu komi, yana da kyau ka samu wani abu na alkhairi ka bata, ka ɗan samu 'yan kuɗi ka bata gwargwadon halinka, gwargwadon ikonta, don ta ɗan kula da kanta kahin ta ɗan yi mi, kahin kila ta sami mijin armi, in wata sana'a za ta yi, komi dai za ta yi, ko armin za ta yi dai, ta ɗan samu abin da za ta ɗan canza kaya, ta ɗan sai wani abu. Su wannan yana da kyawu hakan. Iza sabiqatu, don wadda ta rigaya, fi gairi ha, ga wata wadda an ka shafa ce. Ayar da ta gabata tana magana ne akan matar da aka ɗaura aure ba a kawo ta gida ba, ko min qabli an tamassuhunna, to ita ake magana a can baya. To nan kuma wannan aya ta gami gaba ɗaya mudallaqatu, da wadda an ka kai gida an ka kwanta da ita, da wadda ba a kai gida an kwanta da ita ba, duk dai kowacin su bil ma'ruf, da alkhairi. Kararahu malla ya ce ya kunkuma shi ne Ummul mamsusa ta iz sabiqatu fi gariha. Kazalika, tamka haka, yubayyinu Allah, Allah ke bayyana muku ayatihi, ayoyi ne, la'allakum, ko cewa ku, ta'qiluna, kuna hankalta, ayata tadabbaruna, kuna taskai, ku lura da waɗannan ayoyin, ku yi taskai gare su kuma ku yi aiki da su. Alam tara ila alladhina kharaju min darihim. Alhamdulillah. Ta alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد.